I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 2 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas an murza wasanni da dama, yayin da a gasar cin kofin La Liga ka sani cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta taka wasa a wannan gasar. Za mu dubi bayanai ɗaya bayan ɗaya kuma dalla-dalla daga waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya insha Allahu. Gasar ajin Premier, kamar na faɗa, wasanni da dama aka murza. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ana iya cewar yanzu an taka musu birki. An ka ƙarshen dogon lokaci da suka ɗauka a wannan gasa na cin kofin Premier suna samun nasarori a jere a jere ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai daga karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a wannan gasa na ajin Premier. Tunda ka sani Nottingham Forest ɗin ƙungiya ce wacce ta yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske a wannan kakar, amma karo na farko ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Sean Dyche sun ɗauki maki a gaban magoya bayansu a wannan gasa. Za mu dubi bayanai daga karawar Manchester United ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest insha Allah. Kafin kuma tsallake mu dubi bayanai da muke ɗauke da su karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley. Arsenal ta ƙara samun nasara. Arsenal ta ɗora daga inda ta tsaya a wato makon da ya gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Inda akwai wata ƙungiyar da za ta yi taka Arsenal luki dama ba dai Burnley ba kai. A'a, ba dai Burnley ba kai da Allah. Sun murƙushe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley a wannan karan, sun ɗauki maki uku sun tafi da shi gida. Inda har da ɗan wasa Victor Gyökeres a cikin jerin 'yan wasan da suka taɓa zare a wannan karawar kamar da ka sani. Za mu dubi wannan wasan tare da babban nasara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu a wato filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a wasa da suka fafata a gasar ajin Premier. Chelsea ta tattaki har wannan gidan, duk da dama waje ne wanda ta saba zuwa suna samun nasarori cikin kwanciyar hankali a gasar ajin Premier da ma sauran gasanni baki ɗaya. Ta samu nasara a cikin wannan wasa inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ci ɗaya tak mai ban haushi. Za mu dubi bayanai daga wannan wasan karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ita ma a daidai wannan gaban. Kafin mu nausa karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. A ƙarshe dai ana iya cewar ƙurunƙus. Aston Villa ta kawo ƙarshe, ko in ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kawo ƙarshen gwagwarmayarta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wajen samun nasarori a wasanni. Sun sha wuya fa. A sun sha wuya. Ni na ji mamaki ma da na ga Abba bai kira ni ba. Na yi tunanin shine mutum na farko da zai fara kira na in ga maka. Sai gashi Allah bai yi shi ya fara kira ba. A to shine dai, amma ba damuwa. Za mu dubi wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasara inda ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool ya taɓa zare a wannan wasa ko shakka babu. Daga nan za mu nausa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia cikin kwanciyar hankali. Wannan ba ma doke suka ba, sun jibge su ne kawai, tunda 4-0 ne a hakan har da bugun da kasi mai tsaron gida da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan wasan ta na gaba Vinicius Junior zubar a wannan wasan da suka fafata. Za mu dubi rawar da Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Arda Güler har da ɗan wasa Alvaro Carreras suka taka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda ƙungiyar ta Real Madrid ta kwashi maki uku a cikin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Duk za mu dubi bayanan dalla-dalla insha Allah. Kwarai ku da gaske sai wasanni da za a murza a ranar Lahadin nan, gasar ajin Premier, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC wato Bournemouth babban wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, yayin da Barcelona za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, wanda nan ma akwai bayanai daga sassa daban-daban musamman kan matashin ɗan wasa Lamine Yamal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗayan Allah yadda. Kar ka wasu damu, za a ɗauke su ɗaya bayan ɗaya kuma dalla-dalla a daidai wannan gabar, don tabbas na sani zakin kura ya kasa kunnensa yana bibiyan bayanai dangane da karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche a daidai wannan lokaci. To shikenan zaki, kar ka damu. In muka je sansanin Barcelona insha Allah za mu warware bayanai dalla-dalla a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai saƙon Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan nasarar da ƙungiyar ta Arsenal ta samu na doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai Nuruddin mutanen jihar Taraba, wanda tabbas shi ma saƙon sa ya shigo inda ya tabbatar da cewa nasarar da Arsenal ta samu shine babban damuwarsa, kuma shine abin da ya sa turo wannan saƙo a cikin sassan na wannan wato ƙungiya ta Arsenal. Kafin mu je karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United ta murza leda ƙwarai da gaske a wannan gasa. Kasar mai magoya bayan Man U ku ni bashi.
Akwai wani bayani ƙwarai da gaske da ya fito daga miji masu tushe dangane da mai horaswa Ruben Amorim a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ka san yanzu ya cika shekara guda a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan wannan ƙungiya, lokacin da suka tabbatar da cewa shine sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Akwai dogon bayani ƙwarai da gaske. Eh, ka jira ni kawai insha Allah. Sanyin safiyar Litinin wannan bayani zai zo, ban tashi da wuri ba ne. Kwarai kuwa na ɗan kishin gida ne kuma ban tashi da wuri ba. Eh, amma za a zo a warware wannan bayanin Allah da na so mu haɗa ne da wannan kara gabaki ɗaya wuce wajen. Amma a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Manchester United tabbas ƙungiya ce wacce ta yi ɓarmaki a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san me, wannan wasan wasa ne wanda ya fito da bayanai ƙarara a fili na cewa akwai sauran aiki a gaban Ruben Amorim gaskiya. Bayani ne wanda ya farfaɗo da muga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda hankalinsu ya kwanta, sun samu nutsuwa, har bacci ya fara ɗaukar su. Duk sun tashi yanzu gaskiya. Saboda wannan karawan ya fito da wasu tsaffin halaye, munanan halaye na 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United a 'yan shekarun baya bayan nan. Dan idan ka bincika kuma ka bibiyi wannan wasan da kyau, zaka gane cewa kamar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United bacci kawai suka yi a cikin wannan wasan. Magana ta gaskiya, musamman mintuna 45 na biyu nan. Ka san me, wannan karawan ni gani nake Manchester United ta yi asaran dama ne mai kyau a gare ta na ganin ta kwashi maki uku a cikin wannan wasan. Billahi lazi na ga maka, amma gwaji ne mai kyau. Gwaji ne mai kyau dama wani lokaci kana buƙatar irin waɗannan wasannin domin ganin cewa ka farfaɗo. Kamar da na bayani a farko, jerin 'yan wasan ƙungiyar har da magoya bayan ƙungiyar waɗanda suka fara bacci dole su tashi a halin yanzu. Ƙwallon da Carlos Casemiro ya zira a mintuna 45 na farko har yanzu ana tafka muhawara a kanta. Wasu suna ƙwallon ta fita, wasu suna ƙwallon bata fita ba, wasu suna dai ƙwallon ta fita kuma bata fita zaro ba a tsaka-tsakiya. In baka manta ba, a shekara ta 2022 a gasar cin kofin duniya, duk da wannan misalin dogon misali ne wanda ya daɗe, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Japan, in ba kuskure nake ba, akwai wani irin ƙwallo irin wannan wanda aka yi ta muhawara ana ta fita bata fita ba, ta fita bata fita ba, ƙungiyar ta Japan ta zura wannan ƙwallo a raga kuma aka bar mata ƙwallon ta. Nace to in dai haka ne, in dai har za a koma can baya, to wannan ƙwallo bata fita ba kenan, don kusan irin abu guda ɗaya ne gabaki ɗaya. Ƙasan ƙwallon ya fita amma sauran jikin ƙwallon ta saman bai fita daga layin ba, kusan abin da nake gani kenan a wannan wasan. Amma kuma a kowane rana in gasar ajin Premier ne kuma in ƙwallon ƙafa ake buga, komai na iya faruwa. Ana iya bayarwa bugun kusurwa kamar da aka ba Manchester United, ana iya mai da shi zama da cewa an ci gaba da fafata wannan wasan, alƙalin wasa ce ƙwallon bata fita ba. Kuma a makon da ya gabata a nan ne aka shiga tafka muhawara da hukumar da ke yanke hukunce-hukunce kan wasanni. Su ne suka bayyana cewa ba za a dinga amfani da na'urar VR ana duba bugun kusurwa da bugun tazara ba, suka ce babu ruwansu, babu wannan zancen mako na minti guda. Sai gashi a wannan karan kusan irin abin da aka buƙata kenan, karawar Manchester United din da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a daidai wannan lokaci. Na gaya maka ba, magana ta gaskiya shine bayan wannan ƙwallo da Carlos Casemiro zira, duk da gaskiya mintuna 45 na farko na wannan wasan mun yi sun yi ƙwallo gaskiya. Wallahi sun yi ƙwallo, an ajiye ƙwallon an buga ta, sun yi yunkuri na ganin sun zira ƙwallo a raga, amma kuma ka sani Sindaji mai horaswa ne wanda kungiyarsa tabbas tar gida za ta yi. Kuma sun tare gidan a wannan wasan. Wannan ƙwallo da Casemiro zira ma bacci suka yi. Baccin da suka kuma Manchester United ta shammace su suka zira wannan ƙwallo a ragar, na ga maka. Billahi lazi. Amma kuma bayan hutun rabin lokaci a nan ne Manyu ta koma ainihin manyan da muka sani, na ga maka, duk da faduwar guzumar bata muni ba, amma ta ya za a yi ku bari cikin dakika da bata fi 60 zuwa 70 ba aka zira mu kwallaye biyu tsakani da Allah. A minti 47 Manyu tana gaba a wannan wasan. Minti 49 an murmure ƙwallon an kuma ƙara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United sun ɗauke wuta. Sun ɗauke wuta gaba ki ɗaya. Tare gida kamar da ne bani a sansanin Manyu har yanzu damuwa ne. Tare gida babbar matsala ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United har yanzu. Tunda na yi bayani John ƙungiya ne wacce ta kasance a wannan kakar saboda dama babbar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest guda ɗaya ta samu a wannan wasan, ya zama da cewar lissafin ya karu an kai matakin damammaki manya-manya guda 23 da Manchester United ta ba abokan kara. An zira mata ƙwallo 10. Wannan tarihi ne mai muni. Sauƙin abin shine babu wanda yake korafi dangane da Senne Lammens, sabon mai tsaron ragar Manchester United, saboda ba laifinsa ba ne. Yanayin yadda ƙungiyar take tare gida shine damuwa. Babana da irin su Dalo, kai Dalo banza ne, kamanta inna lillahi. Yanzu lokaci yayi da Manchester United ya kamata nemi wani wanda zai kaga ka san me wani wai yake wai a lokacin da ya kalli dan wasa Diogo Dalot na murzali da Manu sai dinga kewar Dorgu. In Dorgu ya shigo sai ya koma kewar Diogo Dalot. Nake to kaga ko an samu damuwa tunda duk cikin su ba wani mai kyau wanda zai sa ka manta da dan uwansa. Kwana biyun nan ma Dalo ya buga ƙwallo da yawa ne, shi yasa ya sake jikinsa yana ganin ai Amorim ya bashi yadda ne 100% a kansa a cikin wannan kara. Ka san bayan karkare wannan wasan ba mai horo da ransa ya ɓaci ba, ya zo ya ta masifa har kiran sunan Diogo Dalot ya yi na ga maka cikin bayani da yi. Wallahi tallahi Yace shi kasan akwai wanda suke korafi na cewar ya kamata a ce yana cire 'yan wasan baya wani lokaci yana saka 'yan wasan gaba. Amorim yake shi ba haka yake kallon abubuwa ba. Ya bayyana cewa wani lokaci mutane da suke ganin ya kamata ya ƙara 'yan wasan gaba, shi gani yake idan ya ƙara 'yan wasan gaba ma babu tabbacin cewar ƙungiyar za ta taka rawa kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ruben Amorim ya tabbatar da cewar wani lokaci Diogo Dalot idan ya ɗauki ƙwallo ya kamata ya zama da cewar ƙwallon ta zo a kafar damarsa, zai iya saro ta cikin akwatin yari 18 wa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United Benjamin Sesko, amma bai saro wannan ƙwallon da yake a kodayaushe sai zaɓi amfani da ɗan guraben da yake da su a gaban sai ƙoƙarin ɗaukar ƙwallon ya tasa gaba, kuma duk lokacin da ya shigo Matheus Cunha yana nan yana jiran sa ya bashi ƙwallon. Yake to fa lambar mai ɗan wasa Diogo Dalot ta fito tun da kai tsaye ya kira sunansa. Dalot shirme ne, in ga ma gaskiya kenan, Dalot shirme ne billahi lazi. Duk da na ga maka Manchester United bayan baccin da ta yi a waɗannan mintunan farko bayan hutun rabin lokaci, daga nan sun farfaɗo. Dan kamar da Amorim ya faɗa, wanda na goyi bayan sa 100% akan wannan al'amari, ya ce da kakan wasan da ta gabata ne, billahi lazi yanda Man U suka yi wannan faɗuwar guzman a mintuna 5 na farko bayan hutun rabin lokaci, ya ce da shi kenan sun tafi kenan a wannan wasan, kuma rashin nasara ma za su yi hasali a ƙarshe. Yace to wannan ya dada mu bayanin cewa ƙungiyar da take kan ganiyanta doki ta ba ƙaramin aiki ba ne. Shine ko abin da ya fito ƙarar a fili a wannan wasan ina ga maka. Wala kuma gaskiya mana, kakan da ta gabata irin wannan an ci su ƙwallo biyu da shi kenan sun riga sun tafi, amma sauƙin abin shine sun farfaɗo, suna nan sun ƙoƙari na ganin cewa sun da kan tafiya akan mataki mai kyau a cikin sassanin wannan ƙungiya a halin yanzu. Kaga bayan nan sun yi ƙoƙarin zira ƙwallaye gaskiya wannan kara. Kaga yanayin yadda ɗan wasa Amad Diallo ya zira wannan ƙwallo da ya warware ƙwallo ta biyu na ƙungiyar ƙwallo gaba ta Nottingham Forest. Saura kiris ya ƙara ta uku ba. Murillo nan ne kawai je tsaya a bakin layi ƙwallon ta buge shi ta fita. Amma saura kiris ƙungiyar ta Manchester United ta ƙara ƙwallo a cikin wannan kara. Kuma sun yi gwagwarmaya gaskiya wajen haɗa damammaki kamar na faɗa. Dan na ga wai damammakin da suka haɗa cikin wannan kara, banda bugun kusurwa da bugun tazara da suka yi tasarowa cikin akwatin yardin 18, ana tsammanin su zura ƙwallo 0.62. Kaga kuma dama bugun tazara da bugun kusurwa suna cikin ƙwallon. Dan haka an yi tsammanin Manchester United da zura ƙwallo 1.2 ne kacal a cikin wannan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Gwagwarmaya suka yi gaskiya, gwagwarmaya suka yi, sun ɗan da wasu 'yan ɗabi'unsu na banza a wasannin baya-baya can can ɗin nan. Amma dama ne ga mai horaswa Ruben Amorim da tawagar ƙungiyar ta Manchester United na su ƙara koyon hankali dangane da yanayin yadda ababe suke tafiya a cikin sassanin wannan ƙungiya, kuma su gano cewa har yanzu ma akwai sauran kurakurai da ya kamata a ce sun gyara. Dama suna buƙatar waɗannan nasarori ne don su ɗan samu sauƙi. Yanzu tun da gashi sun dawo, tabbas dama ce a gare su mako mai zuwa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham su nuna cewa sun inganta waɗannan ababe gaba ki ɗaya. Duk da Tottenham ba abin da suka iya gama, shirme ne Tottenham. Na kalli karawansu da Chelsea na ji kamar ma ɓata lokaci na ne. Da dawowa nan na zo ne bacci ma da yafi mini billahi lazi. Wannan shirmen Tottenham ɗin da wai Abubakar Musa ta haka aka kake goyon bayan Tottenham. Saboda Allah ne. Tare da Annabi kai dai ka rabu da su. Mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya bayyana cewa Man U ta rasa lissafin wannan wasa gaba kiɗi ne a mintuna 5 na farko bayan hutun rabin lokaci kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya bayyana cewa kuzarin 'yan wasansa a cikin wannan wasa ya ragu sosai, inda ya bayyana cewa damuwarsa a yanzu shine su ɗauko irin kuzarin da suke murza leda da shi a filin wasa na Old Trafford su kawo shi wato wajen gida a jerin ƙungiyoyi da suke tunkara a wajen gida kamar da mai horo sun yi bayyana a daidai wannan lokaci. Amma ce a ƙarshe shi da kansa ya gamsu cewar tawagar 'yan wasan sun sa jiki sun yi ƙoƙari a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Nottingham Forest, inda ya bayyana cewar United ɗin tabbas da ya kamata ce ta taka rawa fiye da wanda ta taka a wannan kara da suka yi da ƙungiyar kamar da mai horo sun yi bayyana. Tabbas haka bayani yake, babu ƙarya cikin bayaninsa gaskiya. Ya kamata ce sun yi fiye da haka, shi yasa nake maka ina ganin kamar sun yi asaran dama ne, dan ya kamata ce sun ɗauki maki uku a cikin wannan wasan gaskiya. Bacci kawai suka yi, wasu 'yan ɗabi'unsu na banza dai, wani lokaci ba za a sa jiki a ƙwallon ba, wani lokaci ana yi kamar ba za a yi ba. To shi ne lissafin shi ne, amma dai ɓangaren tare gidan nan na Man U gaskiya akwai damuwa. Ruben Amorim ya kamata ya abubuwa fiye da wanda ƙungiyar take a halin yanzu domin inganta waɗannan guraben. Amma bari mu ga Lisandro Martinez ya dawo. Kaga idan Martinez ya dama shikenan ya shiga ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar nan, Luke Shaw sai ya buɗe kuma buga musu lamba uku nan kawai. Dan Patrick Dorgu na ga maka da shi da Dalot, a'udhu billahi. Kana zuwa kusa da ɗaya zaka gane cewar ɗayan shirme ne. Kana koma kusa da ɗan uwansa zaka gane shi ma ɗayan shirme ne. Dukansu babu wanda iya komai a cikinsu. Wallahi tallahi. Kai Dorgun nan ban sanya akai mai kana kallon Man U fa suna daman sayan Carreras. Arha banza miliyan 18 suka ƙi saboda sun yi faɗa da Ruben Amorim a bakin layi. Suka je suka ɗauko Patrick Dorgu, yanzu ka kalli Carreras a Madrid. Tsakani da Allah wannan ko miliyan 70 ka sai shi baka yi asara. Wallahi tallahi. Wato wasu abubuwan ne bari mu jira mu gani kawai shine abin da za mu ce ina ga ma mutum na.
Yawa, kawai shine abin da zamu ci maka. Amma dai tabbas akwai bayani kan mai horo sa Ruben Amorim ƙwarai da gaske a sanyin safiyar Litinin, faifan bidiyo da zan sanya insha Allah. Akwai bayanai daga sassa daban-daban a cikin sansanin Manchester United daga majiya mai tushe kan yadda Ruben Amorim ya gamsar da mahukunta a sansanin Man U suka ba shi aikin horar da wannan ƙungiya. Ba damuwa, mu dangana sansanin Arsenal nasararsa akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley wasa da suka murza a filin wasa na Turf Moor. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ci gaba da tafiya akan matakin da ake tsammani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan wasan, inda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley wasa da suka murza ƙwarai da gaske a ranar Asabar ɗin da ta gabata a wannan gasa. Ga waɗanda ya kamata su dinga cewa Premier dole su ce waye dole su ce kaza dole irin wannan ƙwallon da suke buga. Kai da Allah ka manta da shirman Liverpool, ka manta da shiriritarsa kawai da Allah da Annabi. Arsenal ne suke ƙwallon lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na gaya maka, tare gida iya tare gida. Billahi lazi ka ga yadda suka mamaye mintuna 45 na farko na wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a wannan wasan. Kuma dama abin da muka zamani kenan. Abin da muka tsammani kenan, suka mamaye wannan karawan, suka matse ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, suka hana Burnley taɓuka wani abin kirki a wannan wasan. Amma kai dai ka sani in Arsenal ta buga wasa in dai ba su zira ƙwallo a bugun kusurwa ko bugun tazara ba ma hankalinsu bai kwanta ba, ba za su taɓa samun nutsuwa ko na minti guda a rayuwarsu na duniya ba. Kuma abin da ya faru kenan, sun zira ƙwallo a wannan bugun kusurwa. Yawa, Declan Rice ya saro ta, Gabriel ya dawo da ita, Joker ya dasa ta da ka a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene da sunansu Burnley shi kenan. Wannan kakan wasan Arsenal yanzu haka ta zira ƙwallo a bugun kusurwa da bugun tazara wannan set pieces a turanci har guda 10 a gasar ajin Premier kacal. Da kakan da ta gabata zuwa yanzu suna da ƙwallo 22 a ragar jerin ƙungiyoyi a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tsabar rawan da suka taka a mintuna 45 na farko ya gamsar da mai horaswa Mikel Arteta har hutar da wasu 'yan wasa. Yayi sauye-sauyen sa ma cikin kwanciyar hankali a hutun rabin lokaci, ya ba da dama 'yan wasa irin su Christian Norgaard, su 'yan wasa Ethan Nwaneri suka ɗan murza wasu mintuna a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shine kawai bayanin. To haka abin da ke faruwa kenan ka iya ƙwallo, amma da ya kamata a ce ma kafin hutun rabin lokaci Arsenal ta zara ƙwallo huɗu a wannan wasan. Dan Bukayo Saka ya samu damammaki guda biyu masu nagarta wanda ɗan wasa Victor Gyökeres ya haɗa masa wannan damammakin, amma ina Saka bai amfani da waɗannan damammakin ba. Anya ba za mu iya cewa wannan wasan shine wasan na farko da ɗan wasa Gyökeres ya taka muhimmiyar rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Ka ga inda ya buga ƙwallo a wasan nan kuwa kan bala'i. Wannan wasan kankarar a fili ta nuna ya murza leda 100% a cikin wannan kara. Inda ake ɗaukar ƙwallon, ka duba ƙwallayen da ya ba Saka guda biyu nan ba. Inda zai ɗan duba sai ɗan ba shi ita hakan nake masa je ka ci su. Shi kuma Saka kawai sai je buga ƙwallo a hannun mai tsaron raga ko je buga shirmansa. A Sakan nan fa ina ga har yanzu bai gama ɗaukar City ba dan wannan kakan wasan. Ina ga tun karawansu da Leeds United ban sake ganin sa ya buga irin ƙwallon da zaka gani ka gamsu ba gaskiya. Kamar shi ma har yanzu raunuka da sauransu waɗannan abubuwan duk suna ta bashi matsala, ya fara ya tsaya ya fara ya tsaya, gaskiya wannan akwai matsala kan al'amarin Saka. Amma Gyökeres a wannan kara tabbas ya taka muhimmiyar rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ina ga maka. Arteta shi da kansa sai da ya tabbatar da cewa ya gamsu da abin da ya gani tattare da wannan ɗan wasa kuma ya ji daɗi 100% kamar da mai horaswan ya bayyana. A ƙwallon na biyu da ya ba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ƙwallon da ya ba Leandro Trossard ya je saro ta, ɗan wasa Declan Rice ya zo dasa wannan ƙwallo da ka aikin Gyökeres ne. Duk shi ya aikata wannan lissafin gaba ɗaya. Gyökeres ya yi ball gaskiya. A Gyökeres ya taka leda 100% wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan wasan, ko shakka babu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abu ya yi kyau ƙwarai da gaske al'amarin ɗan wasa Victor Gyökeres, amma matsalar da aka samu ita ce ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ka san an sauya shi a hutun rabin lokaci, rauni ya samu. Arteta ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske rauni ne kuma za su bibiyi al'amarin raunin domin su sani shin a ina matakin raunin nasu ya tsaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ko ba shi kaɗai ba. Arteta shi da kansa ya tabbatar da cewa Martin Zubimendi ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Arsenal shi ma rauni ya samu, shi yasa aka sauya shi a cikin wannan kara kamar da mai horoson ya bayyana. Nace to ka dai gani raunukan sun ƙara dawowa, amma kana da Ethan Nwaneri zai shigo, kana da Mikel Merino zai shigo a karkare wasa da shi cikin kwanciyar hankali, kana da ɗan wasa Christian Norgaard zai shigo ya mai gurbin Martin Zubimendi. Me yasa ka buga hankalinka? Babu abin da zai sa ka buga hankalinka ko na minti guda. A natse zaka tunkari wasanni cikin kwanciyar hankali. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu ƙarin maki uku a cikin lissafinta fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal ta sake buga wani wasa ba a zira mata ƙwallo a raga ba. Arsenal ta sake buga wani wasa ba tare da an kai mata harin zira ƙwallo wanda mai tsaron raga ture ba. Aka ce wannan shine kaka wanda yana iya kasancewa kaka mafi sauƙi da wani mai tsaron raga zai lashe safar hannu ta zinare a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
A to ba a buga ba kai maka harin zira ƙwallo ka ai cikin sauƙi kenan ka lashe safar hannu ta zinar. Shine dai safar hannu ta zinar cikin sauƙi. Arsenal a wasanni 10 da suka fafata a wannan kakar a gasar ajin Premier sun buga takwas, sun samu nasara a cikin su da duka ba a zira musu ƙwallo ba. Mayu kenan. Eh, mayu kenan wallahi na ga maka mayu ne su. Hankalinsa a kwance, kai kake buga hankalinka. Ta Kabiru Karama yake wai a ga wa ƴan banyi, ba zan faɗa abin da ya faɗa ba, ƴan banyi da ƴan banyi yake ba, ya ce a ga ƴan banyi wai kada su kuskura su dinga zuwa kusa da Arsenal. In dai suka zo to tabbas za su fuskanci tashin hankali a rayuwarsu. Yasa aka tashi doke su a karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a wannan wasan da suka fafata. Amma na ga maka Arsenal suna ƙwallo wallahi. Arsenal suna buga ƙwallo 100% a daidai wannan lokaci a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran wasan da suke fafata. Amma duk mun yi tsammanin dama za su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, kuma abin da suka kenan. Arsenal ɗin yanzu kenan babu ruwansu, hankalin sa kwance yake, su dai a sa ƙwallo kawai a tsakiyar fili, in suka shiga fili duk wanda suka kama hanya ne kawai. Mikel Arteta mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ya bayyana matuƙar farin cikinsa tare da jin daɗinsa na wannan nasara da suka samu, inda ya bayyana cewa zuwa filin wasa na Turf Moor tabbas ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne, kuma ƙungiyar kamar yadda ya faɗa rashin nasara ɗaya tak take da shi a cikin wasannin da suka ta fafata a watanni 18 da suka gabata. Yake wasannin duk da ina suka ta buga a gasa mai daraja ta kai ma dai Arteta da neman magana kai ka gaya mana ka ce sun buga gasar Liverpool sun doke su a wannan filin wasa, Liverpool sun doke su. Eh to amma kuma ku ba Liverpool ba ne, ba ku jira bugun da ka sai mai tsaron gida na mintin kashi ba. Yaro ne ke jiran wannan. Manya kaga sun tashi yadda suke. Kafin ma a je ko ina wasa kawai an riga an binne yara. Yara sai su ɗauki jakkunan su tafi gida su je su ce wa iyayensu an musu mugun duka. Shikenan iyayensu ba sa haƙuri su rarrashe su. Kawai shine bayanin. In sun jawo shi kuma su kai kotu. Eh, su kai Abuja. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley Allah ya kiyaye na gaba. Arsenal sun ɗora daga inda suka tsaya fafutukar su na neman lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Wa lissafi ya fara faɗawa, an murza wasanni 10. Kai mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, wasan hamayya na birnin London. An kai dala dala su waya wannan Tottenham mai dala, Tottenham ɗin nan shirme ne, ba abin da suka iya dala da wannan Thomas Frank ɗin da ake ta zuga shi dama tuntuni ashe shirme ne shi. Billahi allazi na gani kallon wannan wasan ni mamaki ma abin yake ta bani gaba ki. Wannan su ne Tottenham da ake ta bayani kan sarki, amma a bayanan da na kawo ni da kaina ma in na zo na saurari wannan bayanin na san cewa Tottenham ɗin nan shirme ne su. Nasara ɗaya suke da shi a cikin wasannin su biyar da suka gabata. Wannan kakan nasara ɗaya tak suke da shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a gida. To a gida nasara ɗaya kawai bayan wasa tara, yanzu wasa 10 nasara, haba da Allah. A shi yasa nake so mako mai zuwa mun yi su ƙara binne su. In mun suka binne saƙon da muka fara tafka muhawara da shi dangane da mai horo sa Thomas Frank nan. Abin da iya da Allah. Shine da shirman banza. Kaga yadda Chelsea suka mamaye wasan ne, musamman mintuna 45 na farkon nan Chelsea suka riƙe su. Kuma su sun rantsa sai sun buga wannan ƙwallo daga bayan sun fito da ita. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ko ta ce ƙarya kuke. Wannan Moises Caicedo ba ƙaramin matsiyaci ba ne na ga maka. Yana da kuzari, ya iya taka leda kuma 100% a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea ko shakka babu. Gashi yanzu sun gani da idon su. Na ga maka wasan na yi tsammanin za a yi wani tashi faɗi tare da yin a yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini a wannan wasa, amma ba ka ba ne. Inda aka yi kare jini biri jinin ma zance ne na maganar ba da jan kati wa jerin 'yan wasan ƙungiyoyi guda biyu kawai. Ya kamata ni a gani na ɗan wasa Enzo Fernandez ya karɓi jan kati. Ya kamata shi ma Djed Spence na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham karɓi rabonsa a wannan kara ya ɗauki takalman sai tafi gida tun ma kafin a karkare wannan wasan. Magana ta gaskiya kenan. Dan na ga maka tun kafin a je ko ina a wannan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ɗan wasanta Djed Spence wannan takun da ya yi haɓa zai wani zai so yadda ya taka shi ba. Da gaske jan kati ne wannan. A kowane rana ana iya baka jan kati, amma ya ci sa'a. Bai karɓi jan kati ba a wannan wurin kawai shine sa'an da ya ci sa'a ne. Dan wannan sa'a ne kawai ina ga maka. Sa'a ya ci. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasa ƙungiya ce wacce ya kamata ce ni a gani na ma ta zira ƙwallaye fiye da wadda ta zira a wannan kara guda ɗaya tak. Joao Pedro nasu nan kai Joao Pedro ma dai sai a hankali. Bayan hutun rabin lokacin nan kusan ƙarshe ƙarshen wannan kara ya kamata a ce ya zira ƙwallo, kuma kaga da ƙoƙarin da Caicedo musu mintuna 45 na farkon nan ya dinga yaƙi ana karɓo ƙwallo, ya kamata a ce Chelsea ta zira ƙwallo fiye da ɗaya ma a wannan wasan tun kafin a je ko ina. Akwai ƙwallon da Joao Pedro nan kuskure suka yi. Ba bugawa zai da kansa ba, Pedro ne to kawai zai haɗa wa ƙwallon shi kenan ya gama nasa ya yi shiriritarsa. Wallahi wannan ƙwallon ne a raga. Akwai ƙwallon da shi ma Jamie Gittens bayan shigowarsa da ya kamata a ce ya nutsu ya buga wannan ƙwallon a gari, amma ya ce ni da nake zaune a nan da ba ɗan ƙwallo ba na san cewa rufe jikinka zaka yi zaka buga irin wannan ƙwallon ba buɗe jikinka zaka yi ba. Ni na sani. Shi kuma ya buɗe jikinsa kawai ɗirke ta shi yana ta tashi sama. Yaro ne kuma ka sani Ƙwallon nan dai kawai da ba mu buga ta ne, amma da muna buga ta gogaggun ƴan ƙwallon na gaba billahi ba irin bayan lawan ba ne zan je in ta sare sare a fili a iya ta kawai za nuna ma iya wannan. Yawa Tottenham babu abin kirki da suka yi a wannan karan. Ni na ga maka ba su yi wani abin kirki ko na minti guda ba a cikin wannan wasa. Shirman su suka yi, ni sun karin da ƙwallo makwa. Tottenham in dai tabbata cewa ka rufe su daga wannan bugun kusurwa da bugun tazara, su haɗo damammaki a cikin akwatin yana 18 in an saro ƙwallo, babu wani abin kirki da za su yi. Babu wani abin kirki. To dama ka ɗauki Randal Kolo Muani ka saka shi a gaban, me kake tsammani? Kolo Muani da mun riga mun tsine martinti. Babu abin da zai iya yi maka. Kuma bai iya komai ba. Amma Chelsea sun burge ni gaskiya. Chelsea sun burge ni saboda dama wannan filin wasan filin wasa ne da suka bi da shi nasu gaskiya. Filin wasa ne da a kodayaushe idan suka zo sai sun tabbatar da cewa sun tafi da nasara gida. Dan a wasanni bakwai da suka fafata a wannan sabon filin wasa na Tottenham sun ɗauki wasanni shida wanda suka samu nasarori a cikin su. Tsabaragen tsiya. Yan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tsohon filin wasan Tottenham kasan ana ce masa wai White Hart Lane. To sun mai da shi 3 points lane kawai, haka suke gaya masa. A nan suke zuwa su ɗauki maki uku. To wannan filin wasan ma kusan haka ne gaskiya. Duk da fa tabbas mai horaswa Enzo Maresca dole gamsu da irin rawar da ya ga ƙungiyarsa ta taka, musamman yanayin da ta mamaye wannan kara gaskiya. Ta mamaye wannan kara. Na ce sa ga maka ya kamata a ce sun zura ƙwallo fiye da ɗaya wannan wasan. Ya kamata a ce akalla dai wani ɗan biyu uku sun nutsar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wannan kara. Amma Caicedo gudumawar da ya ba Chelsea na ga maka ya taka muhimmiyar rawa, ya gamsar ƙwarai da gaske, ya kuma nuna cewa shi ɗan wasa ne wanda kuɗi da Chelsea ta zuba wannan fan miliyan 115 ɗin suka so shi babu asara a cikin zuwa yanzu. Wallahi yana da kuzari sosai, yana da kuzari, gashi yana cike da nagarta, ya kuma iya ƙwallon, ba wai karɓanta ne kawai ba, ya iya tunda shi ya ba da tallafi wa ɗan wasa Joao Pedro ya zura wannan ƙwallon raga. Shi yasa bayan karkare wannan kara mai horaswa Enzo Maresca na Chelsea ya bayyana cewa Caicedo na ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa kamar yadda mai horaswa ya bayyana. Shine ko bayani. Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya bayyana jin daɗinsa dangane da rawar da ƙungiyarsa ta taka a wannan karan, inda ya bayyana cewa tabbas sun gamsar da shi kuma sun burge shi la'akari da irin gudunmawar da suka bayar, inda ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea in dai har tana so ta tsinci kanta a cikin jerin ƙungiyoyin gaba-gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, to dole ne ta dinga lashe irin wannan wasannin kamar da mai horo sun yi bayyana. Wala kuma sun yi ƙoƙari wajen tare gida a bugun kusurwa da su bugun tazara da su bugun waye ɗin nan wanda Tottenham ka sani Mickey van de Ven za su dinga nema suna saka masa ƙwallon a kansa domin ganin cewa ya zira sa a raga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙoƙari, mai tsaron raga Robert Sanchez ma ya taka ya rawa mai kyau, muhimmin rawa taka. Ka sani ni ba ruwana in yi shirmen su zan zo in masa shi. Dan cewa babu abin da ya shirmi tar sai buga kawai shi shirme ne cikin kwanciyar hankali ma zan gaya masa. Ƙaramin aiki na ne wannan, na saba. Yauwa na saba, kuma kun san na saba, ƙaramin aiki na ne billahi lazi babu ma abin da ya dame zan ba kata kata kuma zauna lafiya. Shikenan haka rayuwar duniya yake. In kana aikin ka kawai kar kai wasa. Ka riƙe aikin ka da kyau, duk wanda ya ba daidai ba ka ce masa bai daidai ba. Shine kawai abin da zan gaya ma. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshe ta samu nasarori, ko in ce ta samu nasara a wannan karan da take buƙata, tunda tabbas abin da ta fita nema kenan a wannan karan kuma ta same shi ina ga maka. Bari mu jira mu ga al'amarin inda zai kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a sauran wasannin da ke ciki, amma dai yanzu tabbas muna iya cewar London is blue. Bayan tashin hankali da aka ɗauki lokaci ana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool musamman wajen samun nasarori a wasanni, yanzu ana iya cewar ƙurin ƙus kenan. Magana ya riga da ya ƙare, a magana an samu nutsuwa, an samu kwanciyar hankali tare da tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ta da matakin nasara a cikin karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Abin da ya burge ni shine ko zara ƙwallo da Salah ya sake a cikin wannan kara. A yan kwana biyu yana gwagwarmaya, Salah yana cin ƙwallo ma ko dariya ba ya kai kasan an ji jiki. An sha wuya ina ga maka, amma dai a ƙarshe tabbas wannan ƙwallo da Salah zira ya tallafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasara a cikin wannan kara. Yanzu ga har ta kai matakin shiga mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda take kankan a yawan maki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth a wannan wato gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da Aston Villa sun fara wannan wasan da kyau gaskiya, sun fara ta da kyau, sun ta kai harin zira ƙwallo inda ɗan wasan wato gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wato ɗan wasa menene sunansa ne ma ne Morgan Rogers ya bugi turki a wannan kara ƙwarai da gaske. Ga Matty Cash, wata ƙwallo da ya shafe ta ina ga maka, wannan ƙwallon mai tsaron raga ma Master shi da ya taɓa ta bugi turki ta fito waje. Kana iya cewa Aston Villa irin sun fara da wutan nan, amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta nutsar da su gaskiya. Wannan kara ne muka gane dalilin da yasa mai horaswa wato menene sunansa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya hutar da 'yan wasansa, yana buƙatar sakamako a cikin wannan kara. Kuma gashi tabbas wannan kasara da ya ɗauka ta haifi ɗa mai ido, tun da gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool ɗin ta samu nasara a cikin wannan wasan. Shi ne kawai bayani.
Ta samu nasara a cikin wannan wasa. Kuma ka gani abin da ya burge ni yanda ya sauya tawagar sa ma gabaki ɗaya. Tawagar ya ajiye duk wani sabon ɗan wasa, ya saka Conor Bradley, ɗan wasa Andy Robertson, Ibrahima Konate da ɗan wasa Virgil van Dijk, captain ɗin ƙungiyar Ryan Gravenberch. Alhajin Allah Gravenberch jami'a ne kuma ya dawo. Kwarai kuwa, duk da mai horaswan ya tabbatar da cewa ba shi da tabbaci na cewar Gravenberch zai iya tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma lafiyar Gravenberch da kuma zamansa akan ganiyarsa a cikin sansanin Liverpool abu ne mai mahimmanci ga wannan ƙungiya wannan kakan. Wallahi na ga maka abu ne mai mahimmanci. Kuma kaga sauyin da mai horaswan ya tabbas ta ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool abin da take buƙata. Dominic Szoboszlai ya buga ƙwallo a gurbin da ya saba kakan da ta gabata. Kaga rawar da ya taka. Ka kalli Alexis Mac Allister bayan gwagwarmayar da ya duk farkon wannan kakan wasan, kaga yadda tashi ya tsaya ya tunkari dukkan wani ƙalubale da yake gabansa a cikin wannan kara cikin kwanciyar hankali. A ƙarshe menene abin da ya faru? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta samu nasara a cikin wannan kara ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali. Wallahi na ga maka cikin kwanciyar hankali mako suka samu nasara. To shine inda ka saka Ryan Gravenberch ka ai shikenan. Magana riga da ya kare. Nasara ce mai muhimmanci ba. Bayan tashi tashin hankulan da aka yi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, duk da su ma Aston Villa ba su taimaki kansu ba. Ni ban san me yasa wai lalle lalle ko da yaushe kowace ƙungiya sai ta buga wannan ƙwallo daga baya sun fito da shi an yi lele gaji da ita an yi wa abadalla. Babu dole. Ka ga yadda su ma suka ba da kyautan ƙwallo, Muhammad ya zura ƙwallo a ragansu cikin kwanciyar hankali. Kuma Salah kan ma baka bashi damar bai aka kare balle ka bashi. Fi sabilillah. To suka ɗauki dama suka ba Muhammad Salah kyauta. Salah bai yi wasa da ita ba, kawai gara ta a gare shi kenan. Wanda ya tabbata cewa shine ɗan wasa na uku a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ya zira ƙwallaye wato 250 wannan ƙungiya a tarihi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace kai ya Salah da ƙwallaye 250 a Liverpool a dukkan gasanni, ƙwallo 250 da yawa fa. 188 a gasar ajin Premier tare da tallafin zira ƙwallo 88 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu dai gashi Salah ya zira ƙwallo a wasanni guda biyu a jere a gasar ajin Premier. To abin da Liverpool take buƙata yanzu kenan. Daga Salah yana fara dawowa kan ganiyarsa to kowa zai fara ɗaukan City kenan. Dan dama babbar kalubalen da gwagwarmayar ta fara ne daga kan Muhammad Salah din. Dan shine dan ƙwallon su da idan yana ƙoƙari zaka ga an samu nutsuwa da zaman lafiya. Duk wuya duk rantsi in dai Salah zai dan ga dama ɗaya biyu uku zira ƙwallo a raga zaka ga shikenan. Sai kwanciyar hankali ya samu. Amma in Salah baya ganin dama baya zira ƙwallo a raga to tabbas ko menene a cikin sansanin wannan ƙungiya kana iya cewar hayaniyar banza ce. Sai Salah ya fara zira ƙwallo tukuna shine za su samu nutsuwa su samu kwanciyar hankali. Shi ne mutumin da yake jan tawagar. Ko an ki ko an so shi ne mutumin da yake jan gaba tawagar, yake ɗiban da ana tafiya ana duk wasu ababe da ake buƙata a cikin sansanin wannan ƙungiya cikin kwanciyar hankali. Shi ne kawai bayani. To ga dai shi yanzu kamar ya da kan ganiyarsa da aka yi da abin da muka ga ya ƙwarai da gaske a waɗannan wasanni guda biyu a ƙwallon da ya zira karawansu da Brentford ɗin nan Alaji. Kowane ɗan ƙwallo ne duk nagartarsa iyakacin abin da zai iya yi maka kenan a wannan gurin. Ƙwallo ta cu kan bala'i shafa ta kawai kaca kawai kaji ƙwallo a zare billahi. To a wannan kara mai ma walar da kansa ya nuna wani gogewarsa a kawai ƙwallon tana fitowa gara ta yi shi kenan ke muni zuwa. Ni ba sa'an ku ba ne ai. Salah kenan. Amma tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool tabbas sun yi ƙoƙari, musamman idan kai la'akari da cewa wannan wasan ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Sun fafata shi baki ɗaya 2-0 suka samu nasara a cikinsa cikin kwanciyar hankali a sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Arne Slot ƙungiyarsa ta farfaɗo. Yanzu dai gashi kana iya cewa nasara ce mai muhimmanci, musamman idan kai la'akari da cewar za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasan su na gaba a gasar zakaru kafin su dawo su tunkari Manchester City. Suna buƙatar waɗannan nasarori a jere a jere domin ganin cewa sun samu kwanciyar hankali, sun samu nutsuwa don tunkarar waɗannan wasanni guda biyu da ke gabansu a wato manya-manyan gasanni guda biyu. Shine kawai bayanin. Shine kawai bayanin. Ƙwarai ku da gaske. Kaga Hugo Ekitike rashin sa'a shi ma zai da ƙwallo aka kashe ma. Satar gida ne, satar gida ne. Haka tsarin ƙwallon yake na zamanin yanzu, ya ƙara haƙuri. Amma dai ko ba komai Liverpool ɗin ta farfaɗo ai. Yasa su Abba yanzu sai wage baki suke suna ta murmushi, ya jira yake Safiya ta yi ta kira ni. To ku kira mana. A to ni kan ka sani ba a tsiga a nuna. Za ku yi ƙoƙarin ba zan je in shiga wani wuri, in shiga wani wuri in fito in ce maka ai kun yi abu kaza. Ƙaramin aiki na ne jiha haba aikin banza na Aston Villa kamar Aston Villa da farkon kakan wasan duk gwagwarmayar su dan kun ci Aston Villa ku ci Man U mana. Ko kuma a koma yanzu ku doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A'a ba ma sai mun je nan ba, ku doke Crystal Palace kawai. Yawa Palace ɗin da yanzu wasa uku a jere suna ci. Amma dai ko ba kuma shi kenan. Wai Buhari lafiyayye ya zo yana gaya min wai daina kiran rajista wa ya mutu wa da nace sai dai ba sha ku ba. Wai ina tsawwalawa ya kamata in ɗaga musu kafa in tausaya musu, babu tausayi aiki na ni ba rayuwar duniya ba ne wannan. Yawa a rayuwar duniya zan iya tausaya maka, amma in an zo fagen aiki in na ɗauki takarda da biro na ɗauki mic to ka ƙyale ni kawai. Sai abin da ka gani, duk abin da ka gani kuma kai ka saya da kuɗinka.
Saboda abin da ƙungiyar ka take shi zan gaba. Yawa kuma dai yanzu dole mu jinjina wa Liverpool gaskiya. Saboda wannan nasarar dama ya kamata su same ta kuma sun same ta. Akalla yanzu za su ɗan nutsu, za su ɗan farfaɗo da ƙwarin gwiwarsu. Bari dai mu gani yanzu ku doke Madrid kawai shine abin da za mu ga muku. In kun ci Madrid sai mu ci gaba da zance, in ba ku ci ba kuma sun muku gashin gurasar malo ko sun muku gashin suyan ɗan bala. Shikenan. Shikenan sai mu koma a ci gaba da bayani kawai a ce wasanni guda nawa, wasa takwas kun yi rashin nasara a shida. Shikenan kun yi rashin nasara a bakwai kai wasa tara kun yi rashin nasara, ya samu matsala. Amma mu ƙyale su yanzu, mu ƙyale su ba damuwa, sun yi nasara shikenan. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Babana Madrid sun dora daga inda suka tsaya ne kawai karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wasan hamayya na El Clasico a dora suka daga inda suka tsaya. Sun samu nasarar warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia kamar yadda muka yi tsammani. Dan ni ban yi tsammanin wani abu saɓanin wannan ba ma gaskiya. Na yi tsammanin dama Madrid za su je wannan wasa ne kawai su warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gashi yanzu har sun sha gaban Barcelona wajen zira ƙwallo a wannan gasa na cin kofin La Liga a wannan kakan wasan. Ƙwallayensu yanzu 26 a wasanni daban-daban da suka fafata guda 10 a wannan gasa. Na ga maka da na ga Kylian Mbappe da shi da Arda Güler su biyu sun ba da gudumawar ƙwallo 21 wa Real Madrid tare da tallafin zira ƙwallo 9 a wasanni 16. Na ce a'a Mbappe, in muka ce kai kaɗai ka ɗauki Madrid ka kai saman teburi ba mu yi adalci wa Arda Güler ba gaskiya. Arda Güler na ƙwallo fa. Arda Güler yana taka leda 100% ina gaya maka. Dan na ga ƙwallon da ya ba da tallafi wa ɗan wasa wato Kylian Mbappe, tabbas wannan tallafi ne mai nagarta. Nagarta ne akan wannan ƙwallon gabaki ɗaya. Babana Güler yana bula wannan kakan wasan. Yana ƙwallo ko da ke mai horo su ne. Mulkin su ne yanzu kaman a ce wani naka ya ci mulki ne ya ɗauke ka kwashe gidan gwamnati. To abin da yake faruwa tsakanin Arda Güler da mai horaswa Xabi Alonso kenan. Yawa nasa ne kawai ya samu, dan haka dole kawai shine zai abin da ya ga dama, dole a yi wadaka a yi shagali a kuma yi buduri. Shine abin da Arda Güler yake a cikin filin wasa. Amma kafin tallafin ka kalli ƙwallon da Bellingham ya bashi. Kai Madrid suna da ƴan ƙwallo fa. Wallahi na ga maka akwai ƴan ball musamman a tsakiyar filin nan, akwai ƴan ƙwallo na gani in fara na ga maka. Akwai ƴan ƙwallo, akwai ƴan ƙwallo. Madrid tun daga mintin farko na wannan kara da suka yi da Valencia suka mamaye wasan. Tun daga mintin farko riƙe wasan suka yi suka bi da shi nasu, suka dinga kai har-haren zura ƙwallo, suka dinga tashi faɗi, suka dinga ɗauki ba daɗi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Babu martani daga Valencia ko na minti guda a cikin wannan wasan. Na ga maka Madrid sun zura ƙwallo huɗu a wannan wasan har barin bugun da kai mai tsaron gida an yi, amma babu wanda yake ƙorafi. To ƙorafi me za ka yi ka ci huɗu? Baka da ƙorafi. Ai Vinicius yana zubar da bugun da kai mai tsaron gidan na Isa Muhammad ne fara faɗo min dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Generation Football, nace to ga gwanin wani ya zubar da bugun da kai mai tsaron gida. Ni dai ba zan ce komai ba. Yawa abin da na gani na faɗa. Abin da na gani yake wani ya zubar da bugun na Kylian Mbappe ne kamata ya buga ba. Saboda ya kamata a ce ya zura wannan ƙwallon uku rigis ɗin a raga. Amma ya ɗauki ƙwallon ce Vini ba damuwa, Vini ya ɗauki ƙwallon ce masa ka buga. Ya buga kawai zubar. Akwai wanda muke kallon wasan tare da shi na gaya maka. Muna cikin kallo yana menene sunansa Vinicius yana ɗaukar ƙwallo ya ce insha Allah zai zubar. Ni haba kai kuwa ya zaka ci haka? Yace ai baya so ci ne saboda kar gobe ma ƙara bari ya buga. Nace a'udhu billahi. Ai kuwa na ga maka waya na da bata ƙara ba, nace masa wallahi ya zubar. Tun kafin ya buga nace masa wallahi ya zubar. Saboda da waya na yana riga shigowa kafin na team ya shiga, nace masa wallahi ya zubar. Ai kuwa yana buga shi kenan. Ya ga ture ci amma aka yi kasari nace masa a to kai dai ka jira ka gani mana kawai. Ka jira kawai na ga ma abu ka shiru kawai kai dai ka gani. Bai san a waya ba ne, dan lissafi ne. Lissafi ne. To ga dai shi nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid duk da wannan bugun da kasi mai tsaron gida da Vini ya zubar ta taka rawar gani a wannan kara. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kana iya cewa wannan daren ya kasance dare ne da ya nuna maka ainihin abin da yake so ƙungiyar ta zama. Da mamaye wasa, da riƙe ƙwallo, da zura ƙwallo a raga, da kuma samun nasarar ɗaukar maki uku. Shine kawai bayani. Babana Jude Bellingham fa kai kullu hafi musiba fa. Gayan nan yana da musiba fa. Bellingham ƙwallo kawai ka duba wannan in ba dan ƙwallo mai kuzari da shi yasa na ga ku ji tsoron Bellingham mai lafiya. Ina wannan gargaɗin kullum kuna gani kamar wasa ne ko? Wallahi ku ji tsoron Bellingham mai lafiya. Ku mugun jin tsoron Bellingham mai lafiya amma kun ƙi ku yarda. Kuna dai gani yanzu. Tun kafin a je ko ina. Gayan nan ya da kawai ƙwallo yake ta zira a raga tun da ya samu nasarar taɓa ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus shikenan. Ya zama na cewar ya addabi kowa da kowa a cikin wannan kara. Wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take fafata a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasa tabbas kamar yadda mai horaswa Xabi Alonso ya bayyana cewa tare gida na da matuƙar muhimmanci. Kuma abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take nan a wannan wasan bata ba da dama wa Valencia ta samu wani abu a cikin wannan kara ba. Wannan bugun da ka sai mai tsaron gida na farkon ma to hannun sande ya fito kan dan fito da hannun mu ƙwallon ta taɓa hannunsa.
Amma idansa a rufe ya juya wani bugun da kai sai mai tsaron gida. Kuma ni na ɗauka ma kama Kylian Mbappe da aka yi a can ƙarshe ne ko kuma kokowa da aka yi da ɗan wasa Jude Bellingham shine abin da yasa ake maganar bugun da kai sai mai tsaron gida. Amma alƙalin wannan ko ba an cire bugun da kai sai mai tsaron gidan ma dai Madrid sun sha uku. To shine dai ba wani zancen buga hankali a cikin ta. Alonso ya bayyana cewa 'yan wasan baya suke lashe kofi, don haka ya ji daɗi da tawagar 'yan wasansa na baya suka taka rawar gani tare da tare gida da kyau, kuma ƙungiyarsa ta tsira da maki 3 a cikin wannan wasa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Mai horaswan ya jinjina Jude Bellingham inda ya tabbatar da cewa Bellingham cikakken ɗan ƙwallo ne kuma tabbas ya taka rawa gamsasshiya a cikin wannan wasa da Real Madrid ta fafata tare da samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa ƙungiyarsa ta ɗauko wannan nasarar da samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta ɗora shi ne kawai akan wannan wasa ta ci gaba da tafiya. Ya bayyana cewa suna ji a jikinsu cewa a halin yanzu irin abin da suke son ci gaba da yake nan a cikin wasanni, tunda sun ɗauko wannan samun nasarori akai-akai sun ci gaba da tafiya da shi a wannan kara. Ya bayyana jin daɗinsa dangane da yanayin yadda Madrid ta tafiyar da wannan wasan, riƙe ƙwallo, sarrafa shi, zafin nama da suka nuna, sauri da suka saka a cikin lissafin su gabaki ɗaya a cikin wannan wasa kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Alonso ya jinjina wa Kylian Mbappe baya da aka tambaye shi shin ko yana ganin Mbappe zai zira ƙwallo 70 a wannan kakar, ya ce haba, shi dai bai isa ce ga yawan ƙwallayen da Mbappe zai zira ba, amma abin da yake da tabbaci guda ɗaya shine Mbappe zai zira ƙwallaye da dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Real Madrid a wannan kakar a gasanni daban-daban da yake ci gaba da murzawa. Mutumin nan fa wasanni uku ne kawai bai zira ƙwallo ba wa ƙasar Faransa da Real Madrid a wannan kakan wasan. Wasa uku kawai, amma bayan nan kullun sai ya ci, kullun sai ya ci. Ni ban san ma yaushe ko cin ƙwallo daga marasa tago ba da aka saro ya zira. Ka san abin da ya bani mamaki shine ko na ji lambobinsa a wasannin Cristiano Ronaldo guda 45 na farko a gasar La Liga ƙwallo 43 zira. Mbappe ya zira ƙwallo 44, ya zarce Ronaldo. Nace amma lokacin da Ronaldo yana yaro ne shekararsa 24, lokacin da Kylian Mbappe ya zo kuma yana shekara 26, yana dab da shiga 27 yanzu watan Disamba zai cika shekara 27. Lokacin cin ƙwallaye kenan, lokacin da yake ainihin kan ganyensa, lokacin da ludayinsa yake kan dawo kenan, lokacin da yake ganin gabansa dama irin abin da ake tsammani daga irin waɗannan 'yan wasa kenan wanda ana ganin su ne fitattu a duniyar ƙwallon ƙafa. Dole ya dinga yin ababe na musamman wanda sauran 'yan wasan sai dai su gani su yi tunanin cewa ƙwarai da gaske su ma ya kamata su dinga haka ko kuma su yi mafarkin yin haka a cikin wasanni. Mbappe gwaska ne, Real Madrid ta samu abin da take buƙata, nasara a hannunta, maki 3 a aljihunta, wasanni da ta fafata a wannan kakar wasa ɗaya ne tak bata samu nasara a cikinsa ba a gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya. Wasanni 11, nasarori 10 kamar yadda alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Kai dai mu bar Madrid yanzu, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji shirye-shiryensu na tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche a gasar La Liga. To yanzu dai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna cikin takaici, musamman bayan bayanin da ya fito na cewar Lamine Yamal matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya raba gari da budurwarsa Nicki Nicole. Yanzu an riga an rabu. Yamal ya kama gabansa, wannan yarinya ta kama gabanta. Babu wani mu'amala kamar da matashin ɗan wasan ya tabbatar. Dukkansu sun tabbatar da cewa babu wata matsala, babu wanda ya cuci ɗan uwansa, babu wanda ya karya wa ɗan uwansa, babu kuma wanda ya zaga ɗan uwansa a cikin su. Kawai lokacin rabuwa ne kuma sun riga sun rabu. Bayanin kenan magoya bayan Real Madrid na ga maka na gansu kowa takaici yake bayyana dangane da wannan labari mai daɗi da ya fito a cikin sansanin Barcelona na cewa wannan matashin ɗan wasa ya raba gari da budurwarsa wanda ta ɗaya daga cikin matsalolinsa. In ga ma gaskiya kenan, yawa tana ɗaya daga cikin matsalolinsa a halin yanzu. Rabuwa da ita shine rufin asirinsa. Na ga mata da na ga Nura Wailari da shi da ba na shiga muga bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa kar ka ga yadda suke murna. Murna suke saboda Yamal ya rabu da yarinya. Saboda tana cikin matsalolinsa maganar gaskiya. To yanzu dai ana iya cewa wannan shine mataki na farko na shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tunkarar karawa da Elche a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ina ganin bayanin nace to sai maganar rauni. Yanzu rauninsa, wannan mummunan rauni da yake ɗauke da shi shine damuwar mu a halin yanzu. Yau kuma kowane ne mutumin da yake ɗore Yamal akan wannan matakin shine mutumin da yake ƙoƙarin ceto tarihin sa na Madrid. Ya taimake shi hana shi magana da manema labarai ɗin nan da kuma wannan mataki da aka ɗauka na ganin cewa an raba shi da wannan yarinya, ai dama ta fi shi da Allah. Ta fi shi je ne masa anninsa da jira lokaci da ya jira ya gama gina kansa tukuna. In ya gama matan nan duk za su kawo kansu. Shine yanzu an riga an rabu, kowa ya kama gabansa. Yawa kowa ya riga ya kama gabansa a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya kenan. Hansi Flick mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci baya so ya juya kalli wasan hamayyar El Clasico.
Ta wuce, ta wuce. Yanzu damuwarsa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche, kamar yadda zakin kurra shi ma Alhaji Ali Zalim Mutakon bai ce damuwarsa doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche a wannan wasa da za su fafata. Ƙarfe 6:30 shine lokacin da Barcelona za ta karɓa kuncin ƙungiyar ta Elche, kamar da bayanai suka tabbatar. Barcelona za ta shiga yaki na ganin cewa ta koma matakin nasara a gasar La Liga, kamar da faɗa, bayan rashin nasara da ta yi a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma na ji mamaki da daga ƙungiyar ta Barcelona wai nasara ita ke da shi a cikin wasannin ta guda uku da suka gabata. Nace kai, abin akwai mamaki a ciki ba. Madrid sun doke Sevilla, sun doke su, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. Akwai matsin lamba. Akwai matsin lamba na ɗaukan maki akan mai horaswa Hansi Flick gaskiya. Yana buƙatar maki a daidai wannan lokaci, dan yanzu haka kamar yadda ka sani Real Madrid ta riga ta shiga gaba a wannan teburi da tazarar maki 8. Ta riga ta buɗe tazara na maki 8. Dole ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta ɗinke wannan tazara a wannan kara gaskiya. Shine kawai bayanin. Babu wani abu ma da ya wuce haka a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiyar na ga maka. Su dai matsalar su dama ita ce zancen tare gidan nan. Dan yanzu haka ƙwallo ɗaya ne kacal tsakanin Barcelona da Real Madrid wajen zara ƙwallo a gasar La Liga, kuma Madrid ce akan gaba da ƙwallo 26 kamar da faɗa a karawar ƙungiyar ta Real Madrid samu nasarar doke Valencia a wannan wasa da suka babata. Kuma a tarihi dai Elche bata taɓa doke Barcelona a gida ba kamar da bayanai suka tabbatar da shi. To kaga shikenan. A magana ya riga da ya ƙare, kawai a zo a buga wasan. In an buga ta shikenan, Yamal ya ɗan samu ko ɗaya biyu ne hakan nan ya ɗan taɓa. Tunda yanzu ya zama da cewa sun ɗan rabu da yarinyar nan, kaga ai magana ya ƙare. Yawwa, an fara rage wasu ababa. Maganan nan ma ya rage shi gabaki ɗaya, wani abin ya ƙara raguwa. Yanzu lokaci ne da za a mai da hankali kan yadda za a taka wasa alajin Allah, shine kawai. Ba wani abu da ya wuce haka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kakar a gasar La Liga kana iya cewar asirin ta a rufe, hankalinta kuma ba a tashi ba. Dan a wasanni guda 10 da ta murza ta samu nasarar ɗaukan maki 14 a gasar La Liga. Tana mataki na 10 a wannan teburi inda ta yi nasarori a wasanni uku, kunnen doki biyar da rashin nasara guda biyu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shine kawai bayanin. Ba ma wani abu ba ne face haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche. Elche tana da kayan aikin da za ta iya jirkita lissafi wa Barcelona, amma dai ka jira. Yawwa, ka jira Yamal yanzu ba wani abu da yake tunani a cikin ransa face kawai a saka ƙwallo a cikin filin wasa a taka. Yawwa, dan shi karan kansa mai horo su Hansi Flick din ya bayyana cewa tabbas wannan matashin dan wasa yanzu ne lokacin da ya kamata a bar shi ci gaba da buga gurbin sa da ya saba, duk da akwai waɗanda suke bayanin cewa ko wataƙila yana buƙatar sauyin gurbi domin ganin cewa ya da kan ganiyarsa. Mai horo ya ce a'a, ba wannan zancen, a bar shi, kuma raunin nasa yana samun ci gaba kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda rahotanni suka ce karawa da Real Madrid ya kasance wasa ne wanda ya bashi ƙwarin gwiwa domin ci gaba da tunkarar wasanni a cikin sansanin Barcelona a halin yanzu. Na ga mai horas da 'yan wasan Elche ya kawo wani sabon lissafi. Ya ɗauko matasan 'yan wasan ƙungiyar masu jini a jika suna gwada irin guje-guje da motsi-motsi da ya maliki 'yan wasan ƙungiyar ta Elche suna bin su suna ƙoƙarin tarewa. Ai kuna wancan kuna lissafin Yamal mai wannan yarinyar ne da take damun su kullum, yanzu ba ta. Yau yanzu ku kwantar da hankalin ku, sai Ibrahim Bakin da suna ta wani bayani ya riga yarinyar ta karar da shi kaza da kaza. Ku jira dai, 18 yake, ko ya kare zai iya cin abinci ya ƙara gina kansa. Yawwa, bai kare ba tukuna. Matansa nawa ne gabaki ɗaya, kai dai ka jira kawai na ga maka. Flick ya tabbatar da cewa Dani Olmo da shi da Lewandowski sun dawo kuma sun shirya tunkarar wannan wasa kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ya bayyana cewa tabbas ya ji daɗi na wato atisayen da ya gani guda biyu da suka gabata a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda ke ganin za a samu ci gaba a cikin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche. Flick ya tabbatar da cewa Pedri ya ba su mamaki bayan karawa da Real Madrid, ya ɗan nuna cewa yana ɗauke da matsala ne ba wata muhimmiya ba, amma da aka bincika sai aga akwai rauni a jikinsa gagaruma wanda zai tilasta masa rasa kusan watanni 2 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bayanan sun tabbatar daga bakin Hansi Flick cewa tabbas wannan kakan wasan raunuka sun yi illa wa Barcelona tun kafin a je ko ina, yanzu watan Nuwamba kace miki amma raunuka sun yawa. Ya tabbatar da cewa yana fatan mai tsaron raga Joan Garcia da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona zai da fagen daga nan ba da jima ba domin ganin cewa ya ci gaba da tallafa ƙungiyar, duk da ba sa so su yi mar hanzari, lallaɓa shi suke ƙoƙarin yi kamar da mai horo son ya bayyana. Kai dai bari su buga wasan tukuna, mu nausa karawar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wasa da za su murza da AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To, AFC Bournemouth dai a mataki na biyu take gaskiya. Bournemouth tana mataki na biyu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tana ɗan ƙasan su kaɗan ba da nisa ba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta shiga wannan wasan ne da fatan cewa Erling Braut Haaland ya yi lafiya zai da ci gaba da zira musu ƙwallo a raga. Dan magana ta gaskiya shine an yi ittifaki duk wasan da Erling Braut Haaland baya kawo ta, City ma ba ta kawo ta gaba ki ɗaya. Kame kame kawai suke, haka bayanai suka tabbatar, kuma haka abin yake.
Tunda shi ma Haaland ɗin a wannan kakan wasa biyu ne kacal bai zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma hasali shi ne ya zira ƙwallaye kashi 65 wa Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka bayyana a wannan kakan wasan. Wasanni biyu ne kawai bai zira ƙwallo ba. Kuma ka gani makon da ya gabata wasa ɗaya da bai zira ƙwallo ba, karansu da Aston Villa doki su akai. Wasan su da Tottenham bai zira ƙwallo ba, kaga doki su akai. To duk wasan da ya zama da cewa ya taɓa zare, duk da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ta doke su bayan ya zira ƙwallo a wannan wasan. Duk da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙungiyar ta Manchester City ta samu nasara a karawanta da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Swansea City a tsakiyar mako, tabbas mai horaswa Pep Guardiola ya ƙara jaddada cewa tawagar 'yan wasan Man City suna da 'yan wasa masu nagarta wanda suna iya kai su ga tudun mun tsira a ɓangaren zira ƙwallaye ko da Erling Haaland baya zira ƙwallaye wannan ƙungiya. Shine ko bayanin. Mai horaswan ya bayyana cewa dole ne 'yan wasan su tashi tsaya domin ganin cewa sun tallafa Manchester City ta farfaɗo ta ci gaba da samun nasarori a wasanni. City dai yanzu haka tazaran maki 9 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Tazaran maki 9. Eh, kuma gashi dai a gida suna ƙoƙari gaskiya. Dan bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester City ta zira ƙwallaye a wasanninta na gida da suka gabata guda huɗu, wanda ta samu nasarori a cikin su har ƙwallaye 12, inda ƙwallo ɗaya kacal aka zira mata a raga. Na ce to ai Bournemouth wani sabon lissafi ne, duk da Bournemouth ɗin a wasannin su da suka gabata guda takwas duka City ta doke su a cikin waɗannan wasannin duka a gida. City ta doke su duka a cikin waɗannan wasannin. Kaga ƙalubale ne a gare su, amma kuma da irin ƙwallon da Bournemouth suke su ma ƙalubale ne ga Manchester City gaskiya. Tunda kaga makon da ya gabata karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest sun samu nasarar su na 100 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bayani shine dole ne kawai City su tashi tsaye, an baka ba za su sha mamaki gaskiya. Kuma gashi dai Bournemouth din matsalar su shine ƙwallaye da ake zira musu a raga da dama. Yace to dama wanda suka sai da 'yan wasan bayan ba dole a ci su ba. Wato an zira musu ƙwallo 11 a wannan kakan wasan. Duk jerin ƙungiyoyi da suke mataki hudun farko a teburin Premier ba wanda aka ci shi ƙwallo 11 zuwa yanzu. Amma ga su har an ci su. Amma ba ga laifinsa ba. Sun sai da Dean Huijsen, sun sai da Zabarnyi, sun sai da Milos Kerkez wanda kamar wannan cinikin da suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na gaba. Mai tsaron ragan su Kepa Arrizabalaga ya koma ƙungiyarsa ta Chelsea, Chelsea ta ce fa da shi wa Arsenal. To, yasa za ka fahimci lissafin nasu gaba ɗaya. Pep da ya tabbatar da cewa Rodri a shirye ke domin ganin cewa ya tallafa musu a wannan karan kamar yadda faɗa a faifan bidiyon da ya gabata. Kai Allah ya isa haka. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.